سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A aya ta 187 Allah ya ce: uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum taqtatuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabu kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Ma'ana uhilla lakum, Allah an halatta muku lailatul siyami, a daren azumi. Me Allah ya halatta muku? Arrafasu ila nisa'ikum, ma'ana saduwa da iyalanku. Hunna, saboda su matanku, libasun lakum, tufa ne a gare ku, wa antum kuma libasun lahunna, tufa ne gare su. Alim Allahu, Allah ya san cewa kuntum, kun kasance, taktanuna anfusakum, kuna ha'intar kawo kanku. Fataba alaikum, sai Allah ya karɓi tubanku. Wa afa ankum, sai Allah ya muku afuwa. Da haka fal'ana, a yanzu, bashiruhunna, kurungume su, wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku, wa kulu, ku yi ta ci, washrabu, ku yi ta sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har sai farin zare ya bayyana a gare ku, min al-khayt al-aswad, daga bakin zare, min al-fajr, na al-fajr. Thumma atimmu siyama, sannan ku cika azumi, ila layli, zuwa dare. Wala tubashiruhunna, kada ku wato kusanci matanku, wa antum akifuna fil masajid, kuna itikafi a masallatai. Sai Allah ya ci tilka, wancan, hududullahi, dokokin Allah ne, fala taqrabuha, kada ku yadda ku tsallake su. Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nas, haka Allah yake bayanin ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaquna, ko sa ji tsoron Allah. Wato ita wannan aya da asali farkon musulunci, idan aka ɗauki azumi kafin Allah ya sauko wannan aya, sai tsotsayi ya sa mutum ya yi bacci bayan faɗuwar rana. In dai ka yi bacci, ko da a ce ba ka yi buɗe baki ba, ka yi bacci, to ba kai ba sake shan ruwa kuma sai idan rana ta sake faɗuwa washe gari. Ko kuma ka yi sallar isha bayan faɗuwar rana, to shikenan ka daina cin abinci, ba kai ba cin abinci, ba kusantar iyalanka, ba wani abu. Wannan abun ya zama abu ne mai tsanani ƙwarai da gaske. Sai wani daga cikin sahabbai ya azumi yau, magariba ta yi sai bacci ya ɗauke shi, da haka bai ci abinci ba a ranar, kuma ba zai sake ci ba don Allah bai halatta masa. Washe gari ma magariba ta yi, saboda ya jigata, kawai sai bacci ya sake ɗauke shi. Saboda idan wahala ta yi wahala, wani lokacin ai mutum haka kawai bacci ɗaukansa yake yi. Sai ya sake yi a karo na biyu. Kaga kenan yanzu ya azumi kwana 2 babu abinci. To da ran na uku ya zo, sai ya zama tsanani ya yi masa yawa, har aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa na fa jiya kaza, kuma yau ma kaza, kuma gashi yanzu baccin ma ya sake ɗauke shi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya, ya ce: uhilla lakum lailatas siyami, a daren azumi an halatta muku me? Arrafathu ila nisa'i, ku kusanci iyalanku. Don me? Hunna libasun lakum, saboda mata ga namiji tufa ne, suna rufa wa mutum asiri. Wa antum libasun lahunna, kuma tufa ne gare su. A cikin haka akwai waɗanda za su yi baccin Dokar ba sa iya kiyaye ta sosai. In suka ɗan farka sai su samu abinci su ci ko ma su kula iyalansu. Sai Allah ya ce wato alima Allahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum. Allah ya san kun kasance kuna ha'intar kawukanku, wato kenan kuna ɓalla doka. Amma fataba alaikum wa afa ankum, sai Allah ya karɓi tubanku. Ma'ana idan mutum ya kuskuren yana tuba a ɓoye, wa afa ankum kuma ya muku afuwa. Da haka daga yau fal'ana, daga yanzu ba shi ruhun na ku kusance su. Wabtagu ma kataba Allahu lakum, ku nemi abin da Allah ya wajabta muku. Ma'ana sai ce fakulu washrabu, ku yi ta ci ku yi ta sha. Yanzu Allah ya buɗe ƙofar ci da sha. Hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har sai farin zare ya bayyana daga baki. Ana nufin duhun dare, abin nan hasken alfijir sai ya bayyana daga duhun dare. An ce wani daga cikinsu da ayar ma ta sauka ya ɗauki zarurrukansa guda biyu ya ajiye a gefen gadonsa, ya yi ta ci ci ya sha, ya duba ya gani, sai ya ga bai gane farin ba. Ya ci ya sha, ya sake duba ya gani, sai ya ga bai gane farin ba. Kaga ai dai ba zai gane fari ba, ko kamar yanzu musamman a ce mutum ya ɗan girma, ina zai iya gane abin nan? Ai sai bayan kusan rana ta fito sannan za ka iya gane cewa wannan zaren fari ne, wannan baki ne, ko ba haka ba ne? Ya ta cin abincinsa sai dai in lokacin da ya gane cewa ga farin zare ga baki, ya yi abin nan. Sai annabi ya sama ya ce masa a'a, ba haka ba ne, ana nufin hasken alfijir da duhun dare. Wato za ku yi ci ku sha har sai hasken alfijir ya bayyana daga duhun dare. To yanzu daga nan za ku yanke ci da sha. Hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sai ce thumma atimmu siyama ila al-layl. To sannan kuma tun daga nan in kuka ɗauki azumi ba za ku yanke ba sai bayan magariba ta yi. Don al-layl ana nufin gurubu shams, ana nufin faɗuwar rana. Sai Ubangiji ya ce wa'annan su ne dokokin Allah, kar ku yadda ku tsallaka dokar Allah. Haka Allah yake bayyana dokokinsu ga mutane ko sa ji tsoronsa. Wato ita aya ɗin ta ƙunshi azumi ko hukuncin azumi, sannan kuma ta ƙunshi wasu hukunce-hukunce na rayuwa. Hukuncin azumi shine yanzu ta halatta wa mutum matsawar rana ta faɗi duk abin da ya halatta ga ɗan adam in ba a azumi, in rana ta faɗi ya halatta a gare shi. Zai ci abinci, zai sha abinci, zai kusanci iyalansa, zai yi mu'amalar rayuwarsa, komai Allah ya halatta masa. Ba shi zai daina wannan ba sai alfijir ya fito. Ko meye iya ganin damarsa, iya buƙatarsa. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya sa. Amma idan alfijir ya fito kuma daga nan ya sake ɗaukan azumi. Kenan yanzu an yi tahdidin ɗaukan azumi. Idan muka kallaci al'ummomin baya da Allah ya wajabtawa kaman Yahudu da Nasara, sai mu ga azumin su bashi da tsari. Ga wanda yanzu yake ya zauna da Kiristoci ya fahimci ya suke azumi, bai da tsari, ba da lokaci daga nan. Wato a ciki akwai wasu ɗariƙun Christianity, denomination na Kiristoci, wanda shi idan ya ɗauki azumi, wato za ka iya ɗauka misali daga 12 rana, ka ci abinci kenan ko? Kuma haka nan sai ka yi ta zuwa har tsakar dare, da daddare ma ba ka ci abinci ba. Amma in ka ji tsananin yunwa wajen asuba, to kuma sai ka ɗan ci abinci ɗan kaɗan. Za ka sun ce suna ko azumi na kwana 40. To shi kwana 40 ɗin kusan a cikin kwana 2 an yi wajen kwana 4. Kaga abin ba shi da lissafi. Amma in kun kula namu ana farawa ne hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Ma'ana in alfijir ya fito, thumma atimmu siyama ila al-layl. Sannan idan magariba ta yi, shikenan azumi ya kare. Haka za a yi ta yi har tsawon misali kwana 29 ko kuma kwana 30. Wannan wato shari'ar Allah ce wata take mai sauƙi. Amma yanzu in ka je ka samu waɗanda kamar Yahudu, kowa yana yin azumi ne yanda ya ga dama. Ba wani tsari da ya haɗa su, kawai an ce dai kai azumi. Me azumi? Wani in ya kame kawai na minti 30 ko 40 ko awa 4 ko 5, shikenan sai ya ci abincinsa. Shikenan ya yi azumi. Saboda ai abin da ake nufi azumi al-imsak shine an kame ba a ci ba a sha. Wannan Ya nuna cewa shari'ar da manzon Allah sallama ya zo da ita ta fi kowace shari'a sauƙi da kuma wuduhi, wato a fili take, ba ta murɗewa yadda ba ka iya gane. Shi yasa duk wani addini da ba musulunci ba zai iya gaya maka filla fillan rayuwa ba yadda za a yi ta in ba musulunci ba. Abu na biyu da yake ta'allake da ayar shine mu'amala ta yau da kullum tsakanin 'yan adam, musamman tsakanin miji da mata. Wato mace ga namiji sutura ce, namiji ga mace sutura ce. Wannan idan ka bar shi a haka kawai baka yi masa doguwar fasara ba, ka san ba ƙaramin alkhairi ba. Allah ya kira abu ya ce masa wannan fa suturar ka ce. Kullum a cikin rayuwarmu nema muke Allah ya suturta mu, ko ba ka ba ne ba? To kuma Allah ya kira matarka a matsayin cewa sutura ce. Ya kake nema ka bankaɗe? Ya kamata mu fahimci cewa gaskiya a gurin nan Allah ya sa darasi. Mata da Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ba ƙaramin muhimman mutane ba ne a cikin rayuwa. Don abin da Allah ya ce wannan suturar ka ne, to ya kamata a ce baka bar wani waje ya tsage ko ya ƙere ko ya yage ko wani abu ba. Kuma da za ka ga wani wajen ma ya ɗan tsage ko yaya, yanzu mayafin da kake rufa da shi, ai da yawa daga cikin fasarorin da malamai manya suka yi, waya ce hunna lihafun lakum wa antum lihafun lahunna. Ma'anar lihafa daga shi aka samo likafani ko lihafani, ma'ana rufewa ce gare ku, abin nan tsimma ne da kuke da. Misali mayafin da kake rufa da shi zai yage, ka shiga ciki wani waje ya ɓante ne, kaga sauro ya samu gurin shiga ko sanyi ya samu ƙofar shiga, wani abu ma ƙwaro zai ya wato abin da nake so in gaya mana shine zaman mu da mata, mu iya abin da za mu yi mu suturta tsakaninmu, mu kimanta zamantakewarmu. In har ka yadda matarka ta zama wato wata kamar abokiyar gabarka, wata abokiyar faɗanka, to za ka yi kuka. Duk duniya ba mai iya suturta ka kamar yadda matarka za ta suturta ka. Mafi rinjayen rayuwar da mutum yake yi da hankalinsa da darajarsa da nutsuwarsa ba da mahaifiyarsa yake ba, da matarsa yake. Lokacin da ka cika hankali, lokacin da matarka kawai ke tare, lokacin da rayuwarka ta fi kowane lokaci tsada, ta fi kima da abin da matarka kuke zaune. Saboda haka mace matsayinta a gurin ɗan adam ba wasa ba ne. Da yawa daga cikin mu Hausa Fulani mun fi kowa rashin kula da rashin lura da haƙuƙuwan mata tsakaninmu da Allah. Mun mayar da su wani irin wato shirme, ba masu da kima. So galibin abin da ya kamata a ce an yi da su irin abƙariyarsu, wato mata irin suna da talent irin nasu da Allah ya ba su. Yawanci mutumin da yake so ya cimma nasara, in yana shawara da matarsa, wallahi sai kaga nasarar ta fi samuwa. Bari in yi misali ɗaya mu rufe. Manzo Allah Hasalma ya zo sulhul Hudaybiyya. Sulhul Hudaybiyya ita ce alaƙar farko ta fara haɗa tsakanin manzon Allah Hasalma da sahabbansa da kuma kafirin Qurayshawa. Shine ya taso daga Makka cewa Allah ya ce masa ya je wato yi umara. Ya ɗebi sahabbai masu yawa suka tafi yin umara, kusan sama da mutum 900 da wani abu ko 1000 da wani abu. So kaga wannan ya nuna maka cewa abin yanayin ba ƙarami ba ne ba, saboda umarni ne daga Allah. Suna tafiya sai kafiran Makka suka ji labarin cewa lalle fa annabi ya sama ya taho, kuma abun kunya ne annabi ya shigo garin Makka ya zo ya yi ɗawafin Ka'aba, suna nan da ransu ya koma Makka ba su abin nan ya ishe su abun kunya. Da haka suka yi abin nan, suka yi gangami mai ƙarfi don su tare annabi ba zai je ba. To da ya taho, suka taho, al'ada ai ta yaƙi ba haɗuwa ake da juna ba tukun sai in za a kafsa. Su suna inda suke, shi ma yana inda yake. Sai aka so yin murasala, yaya za a yi, kar a yi yaƙin ko a yi yaƙin. Shi dai ita hajji, idan da hajji da umara in ka yi harmasu ba kai bayan daina, in kuma ka daina dole sai ka yi fidiya. Daga inda ka ajiye Haramarka ta hajji daga inda ka hajiye haramarka ta umara, cewa ba zai yiwu ba saboda rashin lafiya, cewa ba zai yiwu ba saboda barayi ɗan tara hanya, cewa hajji ba za ta yi ba ko umara ba za ta yi ba saboda wani yanayi, to sai an yi yanka. Dole ne a yi yanka a fanshi kai. Da haka aikin hajji ba ƙaramin da umara ba ƙaramin abu ba ne. Annabi ya sama Allah ya sa shi wannan. Qurayshawa suna ganin su zo ya yi dawafin Ka'aba abin kunya ne. Suna ta tattaunawa, suna ta tattaunawa har a ƙarshe, saboda labari ne mai tsayi, har a ƙarshe aka sami yarjejeniya bayan Qurayshawa sun turo wani mutum ana kiransa Suhail ko Sahal ibn Amr. Da Sahal ya zo, annabi ya sama sai ya ce ja'akum sahalun wa sahala amrukum. Sahal ya zo muku kuma al'amarinku, wato kalmar sahal tana nufin sauƙi, al'amarinku kuma zai yi sauƙi. Saboda haka aka zo aka yi yarjejeniya aka rubuta. Bayan an gama sai annabi ya sama ya ce to ai aski, a yanka fidiya, a koma gida. Sahabbai suka fahimci cewa kamar annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin ba za su iya yaƙi ba ne, shi yasa ya yarda da wannan yarjejeniya da zaluncin da yake cikinta ya isa. Tunda cikin zaluncin da aka yi shine idan wasu mutane suka musulunta suka taho gurinsa sai ya mayar da su Makka cikin arna su kashe abunsu. Amma shi idan wani zai kafirta daga cikin jama'a sai koma cikinsu, su ba za su mayar da shi. Ka ko iya wannan ya isa zalunci. To sai suka ga sai wato kaman ba za su iya yaƙin ba, don haka sai suka ƙi yin aski. Wannan abin sai ya damu manzon Allah. To nan ne nukuɗar take. Sai annabi ya san ya shigo gidansa wajen Ummu Salma, sai ya ce mata kin ga mutanen nan, na ce musu su yi aski, na ce su yi kaza, na ce su yi kaza, ba su yi ba. Ita ce ya Rasulullahi ba su fahimce ka ba. Idan za ka yi abu, in kana so a yi abu, kai kake farawa. A fahimtar su ba aski kake so a yi ba, kawai sun fahimci ba za su iya, ka fahimci ba za su iya yaƙi ba ne, su kuma suna so su nuna maka za su iya yaƙi. Da haka ka koma ka je ka yi aski, in ka yi aski za su yi aski. Sai annabi ya sama ya zo ya kira wanzaminsa, yana kira wanzaminsa, wanzami ya zo. Wato da suka ga wanzami ya dafa kansa ya soma aski wajen mutum 1000 fa, kafin a gama yi masa aski duk waɗannan mutum 1000 ɗin sun gama aski. Rawun ya ce bai taɓa ganin yanayi irin wannan ba. Mutum zai da kai ka dafa kaina, ni na dafa kan kana mun aski, ina maka aski. Saboda haka kafin ka gama yi mun na gama yi maka. So nasu sai ya zama ya yi sauri, sun zo sun kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ƙarasa duk sun gama askin sun zo gabansa. A ranar ne idan aka yanko gashinsa sai ya ɗauki gashin sai ya ba wani. Rawi ya ce har wanda bai zo ba yadda ɗaukan silin gashi sili ɗaya ko biyu ya ajiye ya yi wa ɗan uwansa guzuri in ya koma Madina ya kai masa. A ranar ne aka ga wasu daga cikinsu gashin nan tauna suke suna haɗiye shi a cikin cikinsu. Ma'ana suna tabarruki da gashin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga inda a ce misali matan nan bata bashi wannan shawara ba, me kuke zaton zai faru? Ɓata wa annabin Allah rai har gitsa duniya ne gaba ɗaya. Don idan ya yi fushi abin bai to ba a san kuma mai Allah zai yi wa mutane ba, sun da sun ƙi bin umarninsa. Amma da ya zo nemi shawarar matar sai ga wato ina so in jawo hankalinmu, mace a ƙarƙashin ka take, amma kar ka mayar da ita cewa wai ba ta da wata fahimta, kuskure ne. Ya kamata ka ba ta gudunmawa da musharaka na ya za ta taimake ka, kai ma ya za ka taimake ta. Wallahu ta'ala a'lam. Huna naqifu ila dars al-qadim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.